To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ce dai ɗan kuka shi yake jama uwarsa jifa, sannan kuma hali jari ne na mashi. Hadiza Gabon, kin nuna halinki tun da daɗewa. Halinki shine butulci. Butulci ba kan Adam A Zango kika fara ba. Alƙaluma da yawa sun nuna da dama a Kannywood tun can baya, tuntuni, tun asali, da masu lissafo cewa Adam A Zango ya saki a fim kaza, Adam A Zango ya saki a fim kaza, saki a fim kaza. Wayannan fa 'yan kallo ne, ba sa ciki, ba su san me ke tafiya ba. Abin da yasa na ce miki 'yan kallo ne, ba sa ciki, ba su san me ke tafiya ba, shine a da an ganki a cikin fim tare da Adam A Zango, ba lallai yana nufi cewa Adam A Zango shine mai fim ɗin ya ɗauko ke saki ba. Amma dai tabbas ke kanki an yi lokacin da kike jin daɗi, kike alfahari, kike ɗauki a ce yau tare da Adam A Zango zaki fim. Sa'annan kuma tabbas kin nemi alfarma a wurin Adamu, Adamu ya yi miki alfarma. Amma wannan halin naki, wallahi summa tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Hadiza, ina mugun ganin kimarki saboda ina daraja sunanki, kuma na soki ta dalilin Adam A Zango a baya. Don haka dan dalilin wasu abubuwa can ba zai sa in ƙi ba, amma na ga abin yana nema ya ja, dole sai na cusa ƙiyayyar ki a raina, saboda wallahi tsaya ki ji. Wasu suna fitowa suna cewa Adam A Zango waliyi ne, karama waye me ki bata. Adamu ba waliyi bane, amma Allah ya masa ɗaukakar da ko raɓasa kai ka sai ka samu. Ka raɓi Adamu, wallahi baka da ɗaukaka, ka raɓe shi sai ka samu ɗaukaka, kuma kin raɓa kin samu. Wannan butulci ne kuma halinki ne. Da mutane mu masu hankali ne, da za su gane cewa gayyatar da kike musu a talk show ɗin naki ma, kike musu tambayoyi na wulaƙanci, a wulaƙance, a tozarci, kina musu tambaya kamar ke ba ma 'yar fim ɗin bace. Wallahi tallahi da masu hankali ne su, da sun gane kuma da sun san wace ce ke. Kawai ke kina yaƙi akan burin ki ne kika cika, kamar misali ka ɗauko gora ne, ka sai fiye wata ne, ka sha, ka shanye ruwa, ka yada leda. Haka kika mai da mutane. To Hadiza, kai tsaye shawara ce zan baki: idan kina cin ƙasa, ki riƙa kiyayar ta shuri. Kin gane? Ki riƙa kiyayar ta shuri. Wannan hali naki ki gyara shi, ba hali ne na arziki ba, ba hali ne na ƙwarai ba. Kin gane? Mu magana Adamu, har gobe ina gaya miki, duk bidiyo na sai na gaya miki, kada ki kafe hoton Baba Adamu, dan ba ma san ki kafe hotonsa. Ba ma so, ba ma buƙata, ba alfarma muke nema ba. Idan hoto ne na Adamu, ba wai in aka ɗauka wai menene a bangonki ne fa kawai, in kika yi bidiyo za a ɗauka a gani. To duk wani masoyin Adamu ya ɗauki zai posting ɗin Adamu. Duk wani masoyin Adamu ya je ya posting ɗin Adamu, ya ɗauki hoton Adamu ya sa a DP, a ɗauki hoton Adamu a sa a status. Kuma ba tun yau muke yi ba, kuma za mu ci gaba da yi. To wai talla ake yi ne? Ba fa talla muke ba. Mu kasuwar mu ta riga ta ce, mun riga da mun sayar, riba kawai muke ta ce a ciki. Adamu ba talla yake ba, ba mu buƙatar talla. Kin gane? Masu buƙatar talla a riga ganin su a talk show din Hadiza Gabon a bango, su waye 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 waye, oho. Kin gane? Wayannan ki je ki ci gaba da tallatawa. Mu ta muhajar an riga da an samu masu siya, ta an siya. Kin gane? Ba ma buƙatar talla. Ki riƙe tallarki. Yawwa, ki riƙe tallarki, Hadiza Gabon. Sannan da wannan damar nake so na yi amfani in ƙara gaya muku cewa duk wani masoyin Adamu, mabiyin Adamu na gaskiya na haƙiƙa, ya je unfollowing ɗin Hadiza Gabon ta duk wata media nata. Ni ba ruwana ka kafa hoto na ko ka ɗauki bidiyon nan ko ka je comment kana zagi na, wala ba ruwana da kai. Ni ban ma san an yi ka ba, ban ma san an halice ka ba. Ka gane? Kawai just like ina yin abin da yake ra'ayina ne kuma abin da yake raina. Akan Adamu mu fa sai dai rai, wallahi sai dai rai. Yawwa, assalamu alaikum.